Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Samarin Shaho, kashi na 40, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Effects domin nishaɗinku. Washe da safe Sara bayan ta kimtsa ta shiga rubutu tana sawa a searching da channels ɗin da suka bayyana a nan take ganin bidiyo da clips nan har da na wasu malaman nan ma na daban wanda bata san su ba. Kowane bidiyo da title ɗin shi mai ɗauke hankali za ka ga an ce 70 major sins ko 3 first to enter hell da sai sauran darussa da dama. Kowanne ɗaya ta ji sai ya daɗa ba ta shauƙin sake jin wani da haka yadda ta kalli bidiyo guda 10, wasu sun tsinka mata zuciya, wasu sun sa ta hawaye da nadama, sai jikinta ya yi sanyi sosai. Cikin haka sai aka aika ta sauko ƙasa. Gaba ɗaya lokacin 10 ranar Asabar na safe, kowa na kan dining table. Tana sakowa cikin nutsuwa ya ɗan ɗaga ido ya kalle ta. Haka ma Granny da Shabnam da take so ta san wace ce ita. A ladabce ta ɗan rusuna ta ce, "Ina kwana, Granny?" Cike da murmushi ta ce, "Lafiya lau. Jiya an gaji ko? Oya zauna mu ci abinci." Ta yi murmushi ta zaga ta gaida Antuwar da sannan suka gaisa da Mahfud. Idonsa na kanta tana ba wanda ya lura sosai Shabnam da ke jira Sara ta gaishe ta. Amma sai ta bi ta da wani irin murmushi bata ce mata komai ba. A ɗan sakalce sabin Shab ta ce bana sa ma kowa nashi. Sai ta miƙe ta fara ƙoƙarin serving ɗinsu. Cewar ta, tunda yanzu na zo gida ni zan na kulawa da ke little. Kowa ya dariya. Sai ta taho da za ta zuba masa a hankali ta ce, "Kai kuma fa?" Ya ɗan harare ta ya maida mata murmushi. Kau da kai Sara ta yi kaɗan tana maida ƙaramin nishi ciki-ciki. Kowa na ci sai Granny ta ce, "Gaskiya abinci ya yi daɗi. Ina alfahari da ke, my princess." Dariyar jin daɗi ta mayar ma Granny ta ɗan jingina da ita. Ta ce, "Kin ga Warda ko magana ma ba ta yi." Tun kafin Antuwar da ta amsa wadda abin dariya Shabnam ta ɗago cike da jin daɗi ta ce, "Ai ba ita kaɗai ba ne, duba." Ta yi nuni da Mahfud da ke ci a natse cikin shauƙi ta ce, "Yana jin daɗin abincin." Kowa ya murmushi. Shi kam taɓa baki ya ɗago ya dube ta ta ce, "Ko ba haka ba ne? Gobe da safe ma na san in ban yi ba ba za ka ji daɗi ba, kuma zan yi wanda ya fi shi daɗi." A lokacin sosai Sara ta ɗago ta kalle ta cikin wani irin yanayi. Ita kuwa a jikinta sai wani murmushi take ba kunya. Granny ta yi murmushi ta kau da kai. Antuwar da ce ta katse ta cikin wasa ta ce, "Kai Shabnam, ki ƙyale shi ya ci abincin mana." Ta gyara murya fuska ba yabo ba fallasa ta tashi. Ya tashi ya sha drink ɗinsa ya ce, "To ni kam ma na ƙoshi." Ya fita. Ya tashi yana shirin zamewa daga kan tebul ɗin. Ta ce, "Granny, wai dan na ce ya ji daɗin abincin shi ne ya ce ya ƙoshi?" Ta ɗan turo baki cikin sakarci. A cikin ranta ta tsani ta yi magana ya ƙi amsawa ko ya amsa rabi da rabi. Granny ta dube shi, "Abinci ya yi daɗi mana da gaske?" Sai ya dube su duka ya ce, "Ƙwarai kuwa." Sai ya ɗau ya sauka ya fita. A nan Sara ke lura tun da Mahfud ya bar nan Shabnam ta rage surutu. Granny ce kawai ke magana ta bar kamar ɗazu da Mahfud yake ba kamar ɗazu da Mahfud yake zaune ba. Ta bi baki ta yi zuciyanta tana bin yarinyar da kallo ta fara gane wani abu game da ita amma ba ta so ta kawo hakan a zuciyarta sai ta share. Ko kafin a tashi a nan Shabnam ta kasa zama sai ta yi excusing ɗinsu, ita ma ta bi bayansa ba wanda ya lura.
A nan bayan sun gama, Sara ke ma Anti Warda hirar jiya cikin natsuwa da suke taɗin su. Granny na jin yadda Sara take bayyana irin yadda ta so karatun. Bata bayyana ba, amma cikin ranta ya yi mata daɗi. A nan ta bar su ta haura sama. Can sai suka ji surutu da rikici da ɗan surutu. Muryar Shabnam ne da Granny tana mata shagwaɓan Mahfud ya ƙi kula ta bayan an ce ya riƙa koya mata karatu. Da yadda Granny ta yi da shi sai ya ce yana busy, sai an jima. Far ɗaya Anti Warda ta soma lura da canjin mood a fuskar Sara, amma sai ta kautar mata shi da maganar abubuwan da ta sa a gaba yanzu har suka yi sati guda. Sara da Shabnam ba su taɓa magana da ya wuce gaisuwa ba, kowa na so ya gane nufin kowa. Yadda Mahfud ke yawo da idonsa a kan Sara kuma yake nuna kula ya sa Shabnam ta soma jin haushinta. A kullum sai ta yi magana ma Granny, duk da dama Granny ta ɗauka kishin yarinta ke damunta. Ita kuwa Shabnam tun daga lokacin sai ta ɗau alwashin nuna ma Sara akwai wani abu tsakanin ta da Mahfud a zuciyarta. Tunda ta zo sai take gani kamar hankalinsa na kan Sara. Sara kuwa ba ta komai yanzu illa bin wa'annan channel ɗin da gyara domin gyara imaninta. Gaba ɗaya ta zama kodayaushe cikin jin tafsirai da lakcoci na addini take. Shi Mahfud idan ya ga haka sai ya damu sosai, ya yi ta takurawa a kan ta sauko ɗin. Gani yake kamar damuwa ke sa ta yawan keɓe kanta. Amma zahirin gaskiya zuciyarta take ginawa da imani da tsoron Allah. Yanzu har takan ɓata lokacinta sosai wajen yin chat na tambayoyi da duk abin da ya shige mata duhu da malamai online. Ana amsa mata su tana fahimta. A cikin sati 2 ta soma yin sallah a kan lokacin shi cike da tsoron Allah. Wani lokacin idan ta ruɗe sai ta je wajen Anti Warda, su biyun su yi ta magana, ita ke ƙara mata haske a kan abubuwa da yawa. Babu wanda ya san da hakan. Lokacin da abin ya shige ta sosai, idan ta yi sallah tun daga raka'atan alfajar za ta soma ciko nafilinta har isha'i ba ta missing. Sannan cikin 'yan awanni da rana ko da yamma da shige ba ta taɓa komai a gidan sai ta yin dinga using tana karanta addu'o'i da Hisnul Muslim tana koya da kanta. Irin naciya da turjiyar da take yi a da can baya don kariya ɗin aikinta shi take yi a nan ma, ko ma a ce ya fi don burge ɓangaren rayuwa ne mai mahimmanci wanda ta yi nadamar yarda shi sosai. Sai ta ƙaurace ma saukowa tsakar gida sosai bayan Shabnam takan ruɗa ko'ina da surutu, kullum tana sa kanta girki da sauran abubuwa. Damuwarta shine kowa ya san da gaske take yi a kan Mahfud. Idan ta takura sai ya mata bitan karatun da ba su ƙarewa sai da fushi. Amma hakan take nacewa, sai dai ba ta gan shi zaune ba, dole ta takura mai. Sosai take zagewa ta bauta ma Granny da sa ƙwarin gwiwa cewa za a ce ita ta fi dacewa da shi. Shi kam damuwarsa bai wuce ya san me yasa Sara ta ɗan sauya a kwana biyun nan ba. Amma tafiye-tafiye da aiki yakan sha masa kai sosai. Wani lokacin wajen cin abinci kawai suke haɗuwa. Wasa-wasa tsakanin Sara da Shabnam sai kallo, magana tsakaninsu sai ya fara rauni, sai a yi kwana 3 kwana 2 ba su tanka ba. Gwara ma Sara takan mata murmushi normal a wuce. A nan haka wata rana sai Granny ta karance su gaba ɗaya ta yanke hukuncin zuba musu gasa a ɓoye. Sakowar Shabnam daga sama, Anti Warda ce da Sara a bayanta ana biyo su da trolley. Kusa da Granny Shabnam ta zo ta zauna tana sata kallon dressing ɗin Zara.
Har ranta a duk da suka yi ido huɗu sai ta yaba kyawunta. Ta lura kowane kaya ta sa yana amsarta. Ko ba ta yi kwalliya ba tana haskawa, amma yanzu haushin abin take ji sosai. Bayan amsa gaisuwar Sara, Granny ta ce, "Har kin fito kenan?" Antuwar da ta ce, "Eh Mommy, na yi latti ma, please ki kula da kanki." Ta mata light peck. Ta jiyo ta ce, "Mu je, Sara." Sharaf Shabnam ta ce, "Anti, za ki yi tafiya ne?" Ta ce, "Eh Shabnam, zan tafi na ɗan wasu satuttuka." Ta ɗan taɓa baki alamar rashin jin daɗi, amma sai ta bi ta da murmushi ta miƙe. "Bari ni ma zan raka ki waje." Tana miƙewa ta karɓe trolley a hannun mai aiki. Granny ta ce, "No dear, da kin bar su ai, za ki iya gajiya." Cikin son da daɗa zafafa game ɗin ta ce, "No Granny, in ni na fi dacewa da na ɗauka ma mom kaya, ba mai aiki ba, kin gane?" Anti ta murmushi ta jiyo cikin kula ta ce mata, "To na gode, Shabnam." Cike da jin daɗi ta shiga ja. Sara tana shiru tana lura da duk rawan jikin da take yi, amma bata ce komai ba. Har suka raka anti suka dawo, ita ta soma shigowa ta zauna kusa da Granny nan inda take, ta ce mata, "Ai Warda ta tafi yanzu kam. Bara mu gani, bara muna ganin ki ba ko Sara?" Ko Sara ta ce, "A Granny, za ki gani mana, ai ko da yaushe ina nan." Sharaf Shabnam ta ce, "O Granny, kar ki damu akan haka. Ko antuwar da tana nan ko ba ta nan, ai ni kam ina tare da ke ko?" Duka suka ɗan yi murmushi. Granny ta shafi kanta ta ce, "Eh tabbas kuwa, yau ma me za ki dafa mana?" Anan ta miƙe daga zaune ta ce, "Yau na so in dafa mana chicken jollof ne irin na ranar nan. Granny, baki ga yadda kowa yake so ba. Na sani Mahfud zai faɗa ya faɗa da son abinci." Ta faɗa cikin shauƙi da jin daɗi wanda ya sa Granny murmushi. Haka kawai Sara ta ɗan ɗaura fuska amma ba ta tsananta ba, ta kau da kai. Ta ce, "To Allah ya sa kowa ya zauna a ci tare. Ai ya fi daɗi ga Warda ba ta nan." Cikin jin daɗi ta kuma cewa, "Ai mom za ta yi missing, amma ina so na ciyar da ku da kaina. Shi ma idan ya ƙi saukowa ni da kaina zan jawo shi. Tabbas dole ya ci. Kin san fa yana mugun so." Cikin rawar jiki take ƙarasa wanda yake bayyana musu niyyarta dukansu. Aka bar Granny da murmushi, ta kuma Sara sai dai ta yi shiru abinta. Tunaninta shine wai wannan yarinyar ba ta da wani magana sai na Mahfud ne, gaba ɗaya tana damun mutane. Ta ɗan taɓa baki ta a ɓoye ta miƙe. Ta ce, "Granny, zan koma ciki." Ita kuwa Granny da shike ta shirya plan ɗinta sai ta dage tana cewa, "Ke kenan kin fi son zama ke kaɗai, ba za ki zauna da mu ba Sara. Ga nan sister ɗinki tana busy a kicin, yaushe za ki daina mana haka ne?" Maganar sai ya zo mata wani iri, amma da shike Granny ta ƙure ta da kallo sai ta daure ta ce, "Ni ma zan yi mana. Wata rana Granny, ina so na yi aiki akan wani abu ne yanzu." Granny ta ce, "Aiki? Babu masu kula da ke ne? Me isa za su bar ki?" Cikin serious tone ta soma kiran Malika. "No Granny, suna yi ne. Ni ce ban tashi da wuri ba ɗazun, shi yasa na ce zan je yanzu na kintsa kan gadona." Granny ta ce, Okay." Ta baki Shabnam ta yi cike da wani irin jin daɗi ta ce. Nan take ta shiga gwada yadda take kula da nata ɗakin akan lokaci, ba sai ta jira mai aiki ba. Granny sai ta biye mata don ta tsokani Sara. Sai ta ce, "Ke ma Shabnam, ai yana da kyau ki riƙa kula da kanki haka, ba sai kin jira masu taya ki ba. Ta haka ne kake kawo mace mai discipline. Gaskiya ina alfahari da ke, Princess."
Daɗi ya sa ta ɗan kwantar da kanta ƙafan Granny tana hararar Sara ƙasa-ƙasa. Sara na shiru, wato yarinyar nan so take ta gwada ta fi ni tarbiyya ko me. Ta raya a ranta sannan ta ce ma Granny, zan iya tafiya? Ta ce ƙwarai kuwa. Tun daga wannan rana Shabnam ta so mai ma Sara shishshigi. A duk maganar da Sara za ta faɗa sai ta nuna ita fa ba haka ba, don kawai ta gwada mata ta fi ta dacewa da familin Mahfud. Granny kuwa da sanninta take haɗa su ɓaro-ɓaro, wani lokacin cikin wasa, wani bin sai ta faɗa da gaske don ta ɓata ma Sara rai. Har Sara ta soma jin haushin abin a ranta, gaba ɗaya take jin ba daɗi. Kenan duk wannan gatan da Granny ta sa aka tara mata ta yi ne don ta ga ko ita wata irin mace ce. Wani zuciyan ya ce mata ai da gaskiyanta ya kamata ki ƙyale wannan batu. Daga haka ita ma sai ta soma yin wasu abubuwa da kanta, amma still tana ɗan shan wahala ta shike ba a motivating nata sosai. Shabnam kuma har Granny ba ta bari ba. Don ko an kintsa mata side ɗinta sai ta je ta yi nata. Daga ta sa wannan turaren ta saka wannan, hakan za ta yi yini tana yi don kawai Granny ta ji daɗi. Ranar da safe Sara ita ma ta fito kicin lokacin farko yadda Shabnam take yi akan za ta gwada musu abinci, gashi Mahfud na nan bai fice ba. Ko da masu aiki suka sanar ma Shabnam yau Sara na musu breakfast, ta ji kishin hakan, amma sai ta yi ta riritawa don kowa ya tsaya ya ci, sai ta yi comparing da nata. Shi kuma Mahfud da ya ji Sara ne a kicin sai ya yi murna sosai, don tun kafin ta gama ya je yana tsokanar ta cewa yau ita za ta yi feeding ɗinsa cikin wasa. Tare da guntun kishin fara'arsa Shabnam ta zauna kusa da Granny ta shiru. Nan Sara ta soma kawowa. Sai dai kana gani idanunka ka san da fargaba sosai a ciki. Lokacin kwana 6 kenan da tafiyar Anti Warda, amma ba ƙaramin gori da zambar aminci ta sha a hannun Granny da Shabnam ba, musamman wanda ake mata shi a fili. Hakan ya sa yau ta so ta yi irin ma cikin jollof ɗin da Shabnam ke ikirarin cewa Mahfud yana so sosai, duk ba ta san burga ba ne. A nan ta ajiye abincin gwanin sha'awa a idanu da aka buɗe, bai ji kunyar cewa wow da muryar zumuɗi a gabansu ba. Granny ta ce, gaskiya na ƙagu na fara ci. Shabnam sai murmushin yaƙe take. Cikin natsuwa Sara ta soma serving abinci a filet ɗin su duka, kafin nan ta zo ta zago ta zauna. Tana saka abin zamanta a kan tebur ba ta yi ba Shabnam ta tofar da na bakinta cikin wani irin kakarin amai mai zafi wanda ya dakatar da su duka suka kalle ta. Da ɗaga murya ta ce, "O ya Allah, wannan wani irin abinci ne, gaskiya ba daɗi." Duka suka haɗe baki wajen cewa me? Lokaci guda Mahfud ya ɗan ɗaure fuska ya ce, me hakan Shabnam, me haka? Cikin ɗan hasala ta ce, ban sani ba. Granny, please kar ki ci a cikinki, cikinki zai hargitse. A hankali Sara ta sunkuyar da kai tana zara ido, dama da ƙyar ta haɗa don ba ta taɓa yi ba. Mahfud da Granny duka sai suka sa spoon suka taɓa abincin su ma. Granny ta jiyo sai da ta haɗiye ta ɗauko ruwa ta kora. Ba tare da ta dubi Sara ba ta ce, ‘Yata ina ga ta yi masa sauri ne, amma abincin ba wai ya yi muni ba ne. A sanyaye cikin rashin jin daɗi Sara ta ɗago ta ce, yi haƙuri Granny, ban sani ba. Tsaki ne ya kubce ma Shabnam cikin zafin nama ta ce, shirme, Granny yanzu zan yi mana wani, kawai ba za mu ɓata lokacinmu ba. Mahfud ya ce kar ki sa da ni, ni wannan ya yi min ni zance ya ɗaura fuska. Shabnam ta yi masa kallo irin me kake faɗa ɗin nan tana zuwa sai ta ɗan ture abincin da gaban shi ta ce, Granny kada ya ki ƙyale shi ya ci. Kwata-kwata abincin bai yi ba.
Zai wahalar da cikinsa ne kawai. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ya isa, me haka?" Granny ta yi saurin cewa, "Mahfud, ya isa, kar kai mata tsawa. Tunda ita Sara ba ta iya ba, kawai ka ƙyale ta ta yi." Ɗauke kai ta yi cikin ɓacin rai. A hankali Sara ta miƙe jiki a sanyaye za ta bar wajen. Granny ta ce, "Sara dear, dawo nan ki tattara ki kai kicin tunda bai da amfani a nan. Sannan kuma ki zauna ki kalle ta sabida ki gyara nan gaba." Ta ɗan yi mata murmushi. Sosai take jin ba daɗi amma ka ta danne. Ta yi murmushi cike da ladabi ta ce, "Yes ma." Sai ta zo ta kwashe abincin. Bai ce komai ba, ya ɗaga jaket ɗinsa ya bar wajen ya koma side ɗin shi. Sauke ajiyar zuciya Granny ta yi ta koma kan cushion ta jingina. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.